Bincike, muna bincike abubuwan da muka dan samu ta bayan fage, akwai wata kullalle kasuwanci da aka kulla da kuɗin namu a Taj Bank, wanda ba za a iya cire kuɗin nan gaba ɗaya ba yanzu a zo da su a biya mu, har sai wannan adadin lokacin da aka iba na kasuwancin nan da kuɗin nan yayi, sannan a zo a biya mu. Tun daga lokacin da abin da ya samu ka fara yadda kuma da wannan magana, gashi tun daga lokacin da financial sector ya magana cewa za a biya mu kuɗin mu, har zuwa yanzu ba a biya mutum da kai biyar ba. Cikin mutum 37 da ya nuna takarda lokacin da ya hira da 'yan jarida cewa ga tana sun yi approval za a biya. To har yanzu ni dai duk mutanen nan muna da group, duk wanda aka biya na dorawa a group ya ce an biya shi. To har yanzu mutum biyar bai nuna mana cewa lalle an biya shi daga cikin mutanen nan ba. Ni ina daga cikin mutanen da suka zo aka ce muna cikin takardar da za a yi an kai approval, amma ina gaya maka yau Laraba sati ɗaya, har yanzu ba labarin komi daga magan da yake da kai. Mutum ɗaya kawai ya samu kuɗin shi. Saura su kuma wanda aka saya ma an mayar musu da kuɗin su saboda suna da uwayen gida, uwayen gidansu an musu da kuɗin su. Amma mu ire-iren mu, mu ne ke fama da irin wannan matsala har yanzu. Ranar da ya fi nan zuwa ranar Monday za a biya kowa. To yau gashi mun shigo wani sati, har muna ranar Laraba, amma yau sati ɗaya kenan. Wanda muka zo da su yau sati ɗaya, daga cikin wanda muka zo sati ɗaya kusan mutum 37, mutum bai wuce biyar ba wanda bai ɗauki waya ba. Muka yi tura mashi text, bai maido reply ba. Muna nan muka ƙara kiran acting chairman ɗinmu na ƙungiyar mu, muka gaya masa halin da ake ciki, ya ce mana to mu kira sakatare. Shi ma sakatare muka yi ta ƙoƙarin kiran shi, bai ɗauka waya. Muka rasa yadda za mu yi, muka fito wa mu. To ni ina zuwa ni daga birnin Tsaba, ba a nan Gusau nake zaune ba. Na zo ɗaya, na zo biyu, na zo uku, duk na zo da kuɗi nake kashewa. Ga ɓata lokaci, ga ɓata kuɗi. Abun nan ba alfarma bace muke nema, haƙƙin mu ne muke nema a ba mu. Don Allah su duba, su yi ma al'ummar wayannan matasa adalci, su yi muna adalci, su sani cewa fa kadarorin muka saida fa, wani gida ya saida, wani gona, wani abun gona. Daga lokacin da aka fiddo sayan fam ɗin nan, muka saida kayan gona, masu kayan gona suka saida, wani ya saida gona, wani ya saida hili. Inda abun na nan zuwa yanzu, irin magana yau, magana da nake yi, in zai sayar da shi, kuɗin da zai shi da lokacin, in zai sayarwa a yau, sai ya fi kuɗin da ya sayar da shi a wancan lokacin. Amma a haka muka daure, ba mu ga kuɗin ba. Mu me kawai kare mutuncin jam'iyyar muke so mu yi. Shi yasa kawai ya fara ba mu ƙwarin gwiwa, duba da cewa mai girma gwamna ya ce za a yi mu kowa adalci. Shi ya ba mu ƙwarin gwiwa cewa za mu iya karar da komai, mu zo mu kare mutunci. Sunana Honorable Ibrahim Sa'idu Birnin Tsaba, tsohon ɗan takarar kujerar kansila na mazaɓar Dauran Birnin Tsaba Ward, Zurmi Local Government.
A wannan shine karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu. Za mu so ka gabatar mana da makasudin zuwanka a wannan gidan TV namu.
Na zo ne domin in shaida ma al'umma cewa kamar yadda muka yi fira da gidan TV na farko akan matsala kuɗin 'yan takarkari waɗanda ba samu ganin kuɗinsu ba. Kamar yadda mai girma shugaban jam'iyya ya umarce mu mu je mu samu financial secretary, muka je muka same shi, kuma ya yi mana alƙawalin cewa insha Allahu kowane lokaci za mu iya ganin kuɗin mu.
A kafin mu kai can wurin, a kai ka sai fam na takara ko?
Na sai fam ƙwarai.
A takarar me ka sai fam ɗin shi?
Na sai fam ne na takarar kujerar kansila.
A wace mazaɓa?
Mazaɓar Dauran Birnin Tsaba Ward.
A wace ƙaramar hukumar mulki?
Zurmi Local Government.
A to
A ƙarƙashin jam'iyyar PDP.
A shugabannin ku na jam'iyyar PDP sun sanar kuma sun shaida wa duniya cewa a yawanci mutum ɗaya ne zuwa biyu zuwa uku adda irin wannan matsala waɗanda ba a biya su kuɗaɗen su ba. Yawanci kuma waɗanda ma ba a biya ba, to sai dai ya kasance ƙila waɗanda a tun can asali a daga a wurin sayan fam ɗin ba su na ebe kuɗin sun ka sai fam ɗin ba, masu gidajen su na sai masu. Kai na sai fam ɗin ko kuma sai maka an kai?
Ni ne na sai fam da kuɗi na, kuma mu ne cikin sahun farko wanda suka fara sayan fam tun ranar Juma'a. Mafi yawancin wannan sai fam sun saye shi ne ranar Asabar. To ni ina daga cikin waɗanda suka sayi fam da kuɗin su kuma tun ranar Juma'a.
A bayan ka sai wannan fam ɗin, a ku nawa kun kai takara a ku a wannan kujera ta Dauran Birnin Tsaba?
Mu biyar muka fito takara neman wannan kujera ta kansila.
Dukkanin ku kun sai fam kuma an tantance ku?
Biyu ba su fam an kai. Uku daga cikinmu kuma muna siya wa kanmu su.
Kenan dai kowa ya sai fam.
Eh, daga cikin waɗanda suka siya, mu uku, Yanzu haka magana da ke yi da kai, mutum ɗaya kawai ya samu kuɗin shi. Saura su kuma wanda aka siya ma, an mayar musu da kuɗin su saboda suna da uwayen gida, uwayen gidansu an musu da kuɗin su. Amma mu ire-iren mu, mu ne ke fama da irin wannan matsala, har yanzu ba ga kuɗin mu ba.
A ya an ka yi wurin tsaye da ɗan takarar?
Eh to, daman idan ka sai fam, in an ka bi ƙa'idodin shi, ka san cewa ka riga ka sai fam, ba magana a ma da kuɗinka, amma idan an bi ƙa'idodin shi. To yadda muka sai fam, an yi kawai abin da aka ga dama ne, an yi son zuciya. Shi ya sa mai girma gwamna ya umarni da a biya mu, a ɗan rage mana wani abu daga cikin kuɗin da muka sai fam domin a rage mana raɗaɗi. Kuma aka yi mana alƙawarin insha Allah bayan kuɗin mu za a ba mu appointment daga cikin wannan gwamnati insha Allah.
Bari idan ana magana a kace son zuciya. Son zuciya kamar yaya?
Inda son zuciya ya fito, abin da aka sai fam an ce za a yi primary election. Don mun raja a ce kan cewa Za a yi zaɓen fitar da gwani, primary election.
Zaɓen hitar da gwani.
Sai ga shi ga masu manyan riguna inda adda uwayen gida, kawai sai dai a kira suna kawai muka ji ana kiran wayoyi ana cewa an fitar da wani, an fitar da wani. Kawai sai dai mu muka ji sanar cewa an fitar da 'yan takara ba tare da mu mun san me ake ciki ba.
Kenan ko a kila abin da aka ce ma a sulhu, wanda aka ce ma consensus, ko shi ba a maku ba consensus?
Sun dai kira mu sun ce mana mu ba da akawun nambobin mu tun kamun a faɗi 'yan takarkari, cewa idan mutum ya ga kuɗin shi to ba shi ba ne. To muna dan muna saurare dai, muna kallon ya abun zai kasancewa dai, kwatsam sai ga kiran wayoyi, an ce ana kiran wayoyin duk wanda ya samu nasara shine ake ji ya abun nan, shi ake kira a ce ya zama kansila, gobe zo takardun shi za a yi screening. Ana nan ana nan kuma kuɗi mutane da ya shiru.
A kai a tun da ka riga ka sai fam, tun yaushe ka sai fam?
Ni na sai fam tun ranar Juma'a.
Nawa, ranar nawa ga watan nawa?
Na sai fam tun ranar 18 ga watan 10, misalin ƙarfe 4 da minti 54 da saka 51.
A nawa ka sai fam ne?
Na sai fam miliyan 1.5. Kaga takardar shi nan, kuɗin fam kawai.
Naira miliyan Da dubu ɗari biyar kenan na.
Naira miliyan 1.5. Kwarai ku.
A to, a lokacin da an ka bayyana cewa ba kai an ka tsayar ba, kuma ba a yi zaɓen fitar da gwani ba, ko kuma a zauna a ɗan baku baki, ya ka jiya?
Eh to, da yake ni musulmi ne, abin da ɗauka kawai dai abin nan ba rabona ba ne, haka Allah ya kaddara mun. A matsayina na musulmi kawai na ɗauke shi matsayin kaddara, na yi haƙuri na ban mu Allah komai.
A tun yaushe kuke ta fafutuka ganin cewa an biya ku kuɗaɗen ku?
To tun daga lokacin da mai girma gwamna ya ba da sanarwar cewa a biya mu kuɗi ɗanmu, muke bibiyar, suka ce suna kan tsari kuma ba su da niyyar riƙe mu kowa kuɗi, za su tura mu kowa kuɗinsa. To sati ɗaya, sati biyu, sati uku muka ga shiru. Nan ne muka fara motsa, muka fara gayyato 'yan jaridu, muka fara hira da su, inda har shi financial secretary ne fito ce insha Allahu daga ranar da ya fi na zuwa ranar Monday za a biya kowa. To yau gashi mun shigo wani sati, har muna ranar Laraba, amma har yanzu babu.
A yanzu gashi ka shigo Gusau. Me yasa ka shigo garin Gusau?
Na shigo Gusau ne domin financial secretary, na ga hirar da ya inda ya ce duk wanda ya kai ranar Monday bai ga kuɗin shi ba, to ya zo da shaidar kuɗinsa, in har wata matsala ce baya minti 25 sai ya kuɗinsa. To ban samu zuwa ranar Monday ba saboda wasu dalilai. Talata ma ban samu dama ba, amma yau Laraba.
Duk waɗanda na zo ranar Monday ɗin da Talata an biya su kuɗaɗen su?
Har waɗanda suka zo wancan satin ranar Laraba, yau sati ɗaya kenan. Waɗanda muka zo da su yau sati ɗaya. Daga cikin waɗanda muka zo sati ɗaya kusan mutum 37, mutum bai wuce biyar ba wanda aka biya kuɗi.
Yanzu haka magana.
Yanzu haka magana da ake yi, balle waɗanda na kawo sabbin takardu sun ka ba da nasu evidence of payment.
Ok, yanzu kai da ka shigo garin Gusau, ina ka tafi?
Da na shigo garin Gusau,
Ina son ka ce ku tafi?
Na je ofishin jam'iyya, sai na tarar da babu kowa ofishin jam'iyya. To muna da ƙungiya ta tsofaffin 'yan takara, wadda ita ma ƙungiyar tana ba da gudunmawa sosai wajen ganin an biya al'umma haƙƙinsu. To na kira chairman, acting chairman ɗin, ya ce in same shi Zakat. Na same shi Zakat, na isko akwai wani shi ma ɗan Magami wanda yake da case ɗin biyan kuɗin, an tura mishi miliyan 1 ba a cika masa 500,000 ba. Sai ya ce mun sun yi magana da financial secretary, ƙarfe 12 ya je Jaiz Bank, in ya je ya kira shi ta waya. To.
To sai muka haɗu da wannan wanda ya tura Jaiz Bank ɗin, muka je Jaiz Bank. Na ce mishi to idan har ya kira ka gaya mishi cewa to ga Birnin Tsabu, Ibrahim Birnin Tsabu ne shi ma ya shigo akan magana kuɗinsa, bai ga kuɗinsa ba. Ga shi ya zo da kuma duk evidence of payment ɗin shi dan a biya shi, kamar yadda ya faɗi cewa duk wanda ya zo da komai da komai bai wuce minti 25 za a biya shi take yanke. To shine muka yi ta kiran shi bai ɗauki waya ba, muka yi tura mashi text bai maido reply ba. Muna nan muka ƙara kiran acting chairman ɗinmu na ƙungiyarmu, muka gaya masa halin da ake ciki, ya ce mana to mu kira sakatare. Shi ma sakatare muka yi ta ƙoƙarin kiran shi bai ɗauka waya. Muka rasa yadda za mu yi, muka fito wa mu. To ni ina zuwa ni daga Birnin Tsaba, ba a nan Gusau nake zaune ba. Na zo ɗaya, na zo biyu, na zo uku, duk na zo da kuɗi nake kashewa. Ga ɓata lokaci, ga ɓata kuɗi. Abun nan ba alfarma bace muke nema, haƙƙinmu ne muke nema a bamu.
Wane ya kuka ji ganin cewa kila a matsayin ku na a 'ya'yan wannan jam'iyya masu mata fata alheri, kuma ga abubuwan da an kaba ku, ya kuka ji a halin yanzu?
Gaskiya ba mu ji daɗi ba irin yadda aka yi mana. Mai girma gwamna duk yadda ake yi ya yi mana, duba da cewa ganin cewa an yi mana ba daidai ba, ya kamata a ce tun da wuri wuri an yi roshi an maida mana da kuɗi mu. Wannan abun zai sa mu ji ko da wani abu ne a ranmu mun samu sanyi da sawaba a cikin zukatanmu. Amma sai ga su shugabannin jam'iyya mu san me suke nufi ba. Muna ta jin wasu raɗe na cewa an kwashe kuɗi daga Jaiz Bank an kai su Taj Bank. To amma mu san meye dalilin kai su Taj Bank ba. Muna da bincike, muna bincike, abubuwan da muka dan samu ta bayan hage, akwai wata kullallen kasuwanci da aka kulla da kuɗin namu a Taj Bank, wanda ba za a iya cire kuɗin nan gaba ɗaya ba yanzu a zo da su a biya mu, har sai wannan adadin lokacin da aka iba na kasuwancin nan da kuɗin nan yayi, sannan a zo a biya mu. Tun daga lokacin da abin da ya samu ka fara yadda kuma da wannan magana, gashi tun daga lokacin da financial sector ya magana cewa za a biya mu kuɗin mu, har zuwa yanzu ba a biya mutum da kai biyar ba. Cikin mutum 37 da ya nuna takarda lokacin da ya hira da 'yan jarida cewa ga tana sun yi approval za a biya. To har yanzu ni dai duk mutanen nan muna da group, duk wanda aka biya yana ɗorawa a group ya ce an biya shi. To har yanzu mutum biyar bai nuna mana cewa lalle an biya shi daga cikin mutanen ba. Ni ina daga cikin mutanen da suka zo aka ce muna cikin takardar da za a yi an kai approval, amma yau ina gaya maka yau Laraba sati ɗaya, har yanzu ba labarin komi daga asusun ajiyar mu.
A awa nawa ka share a bankin Jaiz?
To tun daga ƙarfe 12 za mu fara lissafi har zuwa ƙarfe 3 na rana.
Ok, ka shahe kenan awa 3 a cikin bankin.
Na shafi awa 3.
tun Lokacin duk wasu wanda ya kamata ka kira ka kira?
Duk wanda ya kamata in sanar in kira na kira, saboda haƙƙi ne na shi financial secretary. Saboda korin cama kaje zai ce ka je ka ga financial secretary, kuma hurumin shi ne, aikin shi ne. Ba ta yiwuwa cewa mai je wurin tura kuɗi saboda shi shugaba ne.
A da ƙarshe, wani kira za ka yi ga su musamman jagororin jam'iyyar PDP na jihar Zamfara?
Kiran da zai ma shugabannin jam'iyyar PDP, su ji tsoron Allah, su duba, su yi ma al'ummar wayannan matasa adalci, su yi muna adalci, su sani cewa fa kadarorin muka saida fa, wani gida ya saida, wani gona, wani abun gona. Daga lokacin da aka fiddo sayan fam ɗin nan, muka saida kayan gona, masu kayan gona suka saida, wani ya saida gona, wani ya saida hili. Inda abun na nan zuwa yanzu, irin magana yau magana da nake yi, in zai sayar da shi kuɗin da sai shi da lokacin, in zai sayarwa a yau sai ya fi kuɗin da ya sayar da shi a wancan lokacin. Amma a haka muka daure ba mu kalli kuɗin ba, mu me kawai kare mutuncin jam'iyyar muke so mu yi. Shi yasa kawai ya fara ba mu gwarin gwiwa, duba da cewa mai girma gwamna ya ce za a yi mu kowa adalci. Shi ya ba mu ƙwarin gwiwa cewa za mu iya karar da komai mu zo mu kare.